Sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero shi ne ya yi wannan hawa a yau, kuma wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri Alhaji Muhammadu Gambo Abdullahi ɗan saran shugaban kamfanonin bakin ruwa Kuma a halin yanzu mun iso ganin ayarin ƙarshe tunda mun fara jin bindigar mai martaba sarkin Kano Dr.
Kamar yadda nake gaya muku na gaban nan, wallahi in yan lubuda sun zo, mutum zai ji ba daɗi. Don haka mun gaya muku mun zo kauce, kauce kun Ba
Alhaji Ado Bayero.
don Allah.
Dogarai sun fara zuwa suna tsoron fili, kuma ga
Ga iyalan mai safari nan daga jin bindigar nan an san mai martaba ya zo wannan fili kenan.
'yan lutuga nan na gaba gaban sarki wanda a halin yanzu su ne za su share fili domin iso mai martaba sarki.
Babu shakka sai ka ji bindiga ko sarki. Yanzu ga iyalan mai safari nan za ku daga mana. Ai dama na gaya muku. Idan ba kauce don Allah ba ka kauce don mutum. Ga ‘yan lubuda nan suna gaisuwa ga mai martaba sarki. Ga ‘yan lubuda nan suna gaisuwa ga mai girma gwamna. Ga ‘yan lubuda nan suna gaisuwa ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan Kano. Na ce a gafara don Allah, yanzu kaga an gafara ba don Allah ba. Ga ‘yan lubuda nan suna ta wucewa. Na ce don Allah a gafara an ki an ga. Su waɗanda ‘yan lubuda nan suke wucewa suna gaisuwa da mai girma gwamna da sabon gwamna Malam Ibrahim Shekarau da ‘yan tawagarsa. To, amma na ji an tafi da kowa sai da sarkin bindiga mai martaba sarkin Kano mai kafari. Ko sarkin bindiga mai martaba sarkin Kano mai kafari. Shi ma ya zo ya kawo gaisuwa ga mai girma zaɓaɓɓen gwamna Malam Ibrahim Shekarau. Ga layi nan na baka, na baka layi, na baka layi, na baka layi na ce, ga ni na ƙarƙashin sauro na baka layi, na baka layi, ga ni na ƙarƙashin sauro, na baka layi na ce.
Nan saboda nan zai zo.
To a hali yanzu ga shi nan muna ganin isowar mai martaba sarki da zai wuce ta gaban rumfan manyan baki da suka riga suka hallara a nan ƙofar fadar mai martaba sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero. A wannan hawa na wannan maraice da ya yi a yau na hawan daushe. Allah ya daɗe sarki, Allah ya ja zamanin sarki. Ga mai martaba sarkin Kano na Dr. Alhaji Ado Bayero ya iso wannan waje da kuma a hali yanzu ga kusoshin
Lafiya mako gyara gaba gyara baya, mu je mu je ka kira. Gyara gaba motsawa.
Ai gyara lafiya.
Alhaji Ado Bayero. The
Salamu.
We have been ready for the last 40 years. In attendance of those in 1963.
Gaisuwa ga mai martaba da taya shi farin cikin wannan hawa da ya yi a yau. Kusan abubuwa yanzu sun gama kammala tun da mai martaba ya iso yanzu, wanda shi ne zai nuna mana yadda za a kammala wannan hawa mai dogon tarihi wa mai martaba sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero.
Started at the school for Arabic
Kusan hakimai da 'yan majalisar sarki kowa ya ɗauki waje.
is a leader,
Ga dai mai martaba sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero.
and a man of
Masu kallon mu, kar ku manta fa cewar mai girma dan saran Kano Alhaji Muhammadu Gambo Abdullahi Ɗanfa shi ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na hawan daushe saboda martaba wannan fada ta mai martaba sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero, da nuna farin cikinsa da Allah ya kama wannan rana, ya kama ƙarshen azumin watan Ramadana.
members of the
Fatan Allah ya sa muna daga cikin bayinsa da yawa gafara. Ga mai martaba sarki nan yana gaisuwa jahi daga hakimai daban-daban wanda suka riga suka hallara a wannan
The Emir of Kano remains one of the most influential traditional rulers, not only in the north of Nigeria, but also throughout the African continent and the world.
A halin yanzu dai ga su nan sai jahi ake ana kawowa mai martaba lafiya.
Complete. They are doing this to affirm and reaffirm their loyalty and commitment to the Emir's wishes, leadership by whatever standard is about knowing. The people of Kano are behind them, are solidly behind His Highness the Emir of Kano and the benevolent government of Madam Ibrahim Shekarau. Known as the public administrator who has been recording days and days for the last 2.5 years, thereby moving the state forward. My Excellency, we rejoice from you today and always. Rajo, Rajo, za ka ja baki ko na abu. Hausa zan yi da hakimanka. Mai al'ada sai suna
a tsaye da dukkan mukarrabansa a wannan kasaitaccen hawa na hawan daushe da mai martaba ya yi a yau. Kuma ina dai gaya muku cewar mai girma ɗan saran Kano Alhaji Gambo Muhammad Ɗanfa, shugaban Bakin Ruwa Trading Company, shi ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan hawa na mai martaba a yau a wannan tasha tamu ta AIT, wato African Independent Television.
This government is putting in place gigantic project, water project in the sum of over 5 billion naira to provide water to the metropolitan local government of Kano and other areas. We have been enjoying peace and stability and security in this region with the active support and cooperation of the security agencies.
Gashi na a halin yanzu an miƙa mai martaba sarki wuƙar yanka, wadda a halin yanzu ita ya riƙe. Allahu Akbar, mai martaba sarki kenan. Hawa ya yi hawa, mai martaba sarki. Saboda haka a halin yanzu kusan abubuwa sun zo ƙarshe, tunda muka fara jin 'yan bindiga, kuma ga inda mai martaba sarki ya ɗauki wannan wuƙar yanka ya ɗaga ta yana ansa gaisuwar jahi, kuma ga 'yan bindiga nan suna buga bindiga, inda halin yanzu za a kammala wannan hawa na mai martaba sarki. Kusan sai mu yi addu'a Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya sake maimaita mana irin wannan makamancin hawa. Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya tabbatar da alhairi, Allah kuma ya sa a yi a gama lafiya a duk wannan hawa da mai martaba zai yi a wannan rana. A kusan yanzu abin da za mu jira mu gani shine hawan Nasarawa. Shi ma muna roƙon Allah yadda aka yi wannan hawan daushe aka gama lafiya, cikin yadda Allah shi ma hawan Nasarawa da hawan Ɗorayi za a yi a gama lafiya. To ga 'yan bindiga nan dai sun riga sun ci gaba da buga bindigoginsu. Babbar karramawa ce ga mai martaba sarki.
The Bindiga, Emir's traditional defense artillery is being directed by the gentleman on horseback who is called the
Halin yanzu yadda muke gani, iyalan Mai Tafari ne gashi nan a tsakiya yana ba su umarni, suna buga bindiga da ɗaiɗai da ɗaiɗai, wanda yau shine yake nuna alamar cewar an kammala wannan hawa na Mai Martaba Sarki. Kusan yanzu abubuwa sun kusa kammala kenan yau a wannan hawa, babban hawa na hawan Daushe da Mai Martaba Sarki ya yi. Ga su nan dai 'yan bindiga sai bugawa. Ga su ne sai ɗaukar sahu suke yi.
Oh, sorry, Alhaji. Sorry, I'm sorry.
Yanzu kamar yadda muka gani, iyalan Mai Tafari sun riga sun kammala, kuma ga san sun shiga gida, kuma daga bisani Mai Martaba Sarki zai bi su, wanda ganin an kammala wannan hawa kenan. Mai Martaba Sarki ya ja, Allah ya ja zamanin sarki. Kusan Mai girma gwamnan Kano kenan da 'yan tawagarsa a halin yanzu su ma sun gama, kuma ya ja tawagarsa wadda ta ƙunshi manyan kusoshin gwamnatinsa da sauran manyan baki da suka riga suka hallara a wannan waje. Kusan abubuwan da za mu iya gani kenan a yau wannan a hawa na Mai Martaba Sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero. Kusan sai ce sai Allah ya kai mu gobe, inda kuma za ku ga mu kawo muku kasaitaccen hawan Nasarawa da Mai Martaba zai yi a wannan rana.